أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu sauraron mu a daidai wannan lokaci a ga wannan shiri namu na kai tsaye na fasara huɗubar harami wanda ke zuwa mai sauraro a daidai wannan lokaci a wannan rana ta 5 ga watan Shawwal na wannan shekara ta 1443, wanda kuma shine daidai da 6 ga watan Mayu a wannan shekara ta 2022. Ladaninmu a daidai wannan lokacin, Abdullah ibn Ahmad Ba Afif, yana kammala kiran sallah a yayin da kuma Fadilatu Sheikh Dr. Bandar ibn Abdulaziz Balila ya riga da ya hau bari domin jagorantar mu a wannan rana a cikin wannan huɗuba ta wannan juma'a ta farko a bayan wannan wata na Ramadan da ya ƙare mai albarka. Za mu kasance da Fadilatu Sheikh Dr. Bandar ibn Abdulaziz Balila a daidai wannan lokaci insha Allah ta'ala. Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ɗaukaka akan abin da ya shafi haƙƙin bayansa masu ɗa'a, yake da ƙaddara mai girma, ya sanya masa kuma a cikin sammai da ƙasai gaba ɗaya ambatansa na godiya gare shi, ya buɗe masu ƙofofin falala gare shi, sai ya ba da falalarsa da haka ya cancanci godiya da yabo. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, wanda yake ɓanta da mulki da girma akan bayansa da umarninsa. Na kuma shaida lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, wanda himmomin mutane gaba ɗaya sun karanta a wajen bayanin darajarsa a rubutu da kuma waƙe. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa, salati taslimi wanda ba sa ƙarewa, ba wanda ya isa ya ƙirge su a cikin bayi. Bayan haka, ina muku wasici ya ku mutane da kaina da jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, Allah ya muku rahama. Ku ji tsoronsa, zai kankare muku kurakuranku, ya girmama muku kuma ladarku. Ya ku muminai, rayuwar ɗan adam gaba ɗaya taƙaice take, kwanakinsa kuma abin ƙirgawa ne su ma takaitattu. Babu abin da ya kai girman lada irin yayin da za mu ga cewa ba abin da ya kai wannan lokacin da muka dinga samun bishara da zuwan watan Ramadan, amma kuma gashin ya zama tarihi da kuma abin rubutawa, ya zama darasi da abin lura a cikinsa. Ya kai watan Ramadan, ya kai watan tsayuwa, ya kai watan azumi wanda mala'iku suke saukowa cikinsa da aminci. Ka shigo muna, ka kawo muna shari'a, kuma ka yi muna albarkatai da abin da ka zo da shi na albarka. Sannan kuma ka juya mana yanzu ka tafi. Ya Allah, godiya ta tabbata a gare ka akan ganin wannan watan da muka gani da kuma cikarsa da ya yi tafi. Allah, ka karɓa mana abin da muka yi shi na azuminsa da kuma tsayuwa da muka yi a cikinsa. Allah kuma ka kai muna na gaba gare shi, ka tabbatar da mu a kansa, kuma ka miƙar da mu a kan shi. Bayan haka, da yawa daga cikin mutane sun ɗanɗani ɗanɗanon ɗa'an a cikin watan Ramadan, kuma an haɗa zukatansu da masallaci da halartar sallar jam'i, an haɗa kuma zukatansu da zuwa masallaci da sallar jam'i, amma kuma wannan ba lalle ba zai hana kuma ga sun dawo sun zama gafala a bayansa ba. Don haka ku sani cewa duk wanda yake bauta ma Ramadan, to shi Ramadan ɗin fa ya ƙare. Amma wanda kuma yake bauta wa Allah, to shi fa Allah ta'ala rayayye ne, baya mutuwa. Ya ku bayin Allah, lalle daga cikin alamar karɓuwa na aiki shine dawwama kan ibada. Abinda kuma yake nuna alamar mai da aiki shine a haramta ma mutum wannan da'a ya dawo ga abin da ya saba na sabo. Allah ta'ala na cewa da za su yi aikata abin da ake musu wa'azi a kansu, da za su zama cewa ya fi alkhairi kuma ya fi tabbatuwa gare su, kuma da mun ba su lada mai girma daga wajenmu, da kuma mun shirye da su hanya madaidaiciya. Babu wanda ya kai na alkhairi wanda muka same shi a cikin Ramadan, wanda muka kiyaye shi a bayansa. Haka nan babu wani kai sharri da muka nisance shi wanda ba zai dawo gare mu ba.
Idan ɗan adam ya yi azumi, to ya sani cewa dukkanin watanninsa su ma watanni ne na azumi. Ya ku taron musulmai, lalle ƙofofin alkhairi suna nan a buɗe, don haka ina masu nufin shigarsu, wanda suke kuma ɗa'a ga Allah, ina kuma masu juya baya? Allah ta'ala na cewa ku yi gaggawa zuwa ga aikin alkhairi. Haka nan Allah ta'ala yake cewa ku yi gaggawa zuwa ga samun gafara Ubangijinku da kuma aljannatai waɗanda faɗin sai kai faɗin samai da ƙasai, an tande su ne ga masu tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ta'ala ya faɗa hadisinsa kudusi, babu yanda za a yi bawa ya kusance ni sama da abin da ya soyuwa gare ni irin abin da na farlanta masa, kuma bawa na ba zai gushe ba yana kusanci zuwa gare ni da nafiloli har sai na ƙaunace shi. Idan na ƙaunace shi, sai in zame masa gata a wajen jinsa da yake ji da shi, da ganinsa da yake gani da shi, da hannunsa wanda yake damka da ita, da kuma kafarsa wanda yake tafiya da ita. Idan ya roƙe ni zan bashi, idan kuma ya nemi tsari na, sai in tsare shi daga abin da ya nemi tsari a kansa. Ita sallah ita ce ginshikin musulunci, ita ce kuma jagoranci gaba ɗaya a musulunci. Wannan shine abin da ya tabbatar da ɗan adam akan alkhairi da tsarkakewa gare shi da kuma jin daɗin jikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallah guda biyar da juma'a zuwa ga juma'a da Ramadan zuwa Ramadan suna kankar zunubai gaba ɗaya da abin da ke tsakaninsu idan an nisanci kaba'ir. Imam Muslim ne rawaito hadisi. Duk wanda ya zo da nafilolinsa kuma, ai za a gina masa gida a gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa babu wanda daga cikin bawa a cikin musulmi wanda zai yi sallah a kowace rana raka'a 10, raka'a 12 na tatawwu'i, ba farilla ba, face Allah ya gina masa gida a gidan aljanna. Imam Muslim ya rawaito na hadisi. Qiyamul layli kuma da kuma cika shi da sallah shar abu ne wanda aka shar'anta mana a cikin kwanakin shekara gaba ɗaya, ba kawai a cikin Ramadan kaɗai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi girman sallah bayan farilla ita ce sallar dare. Imam Muslim rawaito na hadisin. Mughira ibn Shu'ba, Allah ƙara masa yadda, yake cewa idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tashi dan yayi sallar dare har ya zama kafafunsa suna kukumbura, sai ana ce masa sai ba za ka zama ka haƙura ba, sai ya ce ashe ba zan zama bawa mai godiya ga Allah ba. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito na hadisi. Azumi yana daga cikin mafi girman ayyuka da kuma mafi ɗaukakar al'amura. Ya zo a hadisul qudusi, dukkan wani aiki na ɗan adam ne sai dai azumi, domin shi ne Allah ne, Allah ne kuma yake sakayya da shi. Yana daga cikin abin da aka kwadaitar da mu a kansa yin azumi bayan Ramadana shine azumin kwana 6 na Shawwal. Duk wanda ya aikata haka, to tamkar yayi azumin shekara ne gaba ɗayansa. Don haka ya tabbata a hadisi daga manzon shari'a sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Su'ban, Allah ƙara masa yadda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ta'ala ya sanya kyakkyawan aiki ɗaya da kuma madadinsa guda 10. Da haka duk azumi ɗaya kwana 10 na ɗaya kwana 10 ne, da kuma kwana shidan nan a bayansa, dukkanin sun ka hada sun zama shekara kenan, shekara 100 kwana 360 kenan. Imam Ahmad ibn Majah suka rawaito na hadisi. Yana daga cikin abin da aka sunnanta shine azumi uku a bayan kowanne, a cikin kowanne wata, da kuma azumi Litinin da Alhamis da yawman Arafa, da kuma azumtar watan Allah ta'ala Muharram da kuma watan Sha'ban. Shi kuma Qur'ani karanta shi to maganar Allah ce, kuma mafi girman zance kenan, wanda yake samar da shari'a da kuma maɓuɓɓugar rahama da kuma haske ne a cikinsa. Wanda ya karanta shi kamar yana magana ne da Ubangijinsa Ar-Rahman, domin ana gaya masa cewa kana da lada mai girma da kuma kyakkyawar makoma. Allah ta'ala na cewa lallai hakika wanda suke karanta littafin Allah kuma suke tsayi da sallah kuma suke ciyar da abin da muka azurta su da shi a ɓoye da kuma a bayyane, to za su samu wata kasuwanci mai riba. Allah ta'ala ce dan ya sakan ya musu da abin da suka aikata kuma ya ba su daga cikin falalarsa. Lallai hakika Allah mai godiya ne, mai gafara ne. Allah ta manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa kuma karanta alqur'ani, domin shi zai zo a gobe alqiyama mai ceto ne ga ma'abotansa. Imamu Muslim ne ya tona hadisi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa misalin mumini da yake karanta alqur'ani Kamar uturjiya ne, ɗan itaciyar uturjiya tana da haske, tana da kamshi, kuma tana da daɗi a baki. Misalin mumin da kuma baya karanta alqur'ani kamar dabino ne, baya da kamshi amma kuma yana da daɗi a baki ɗanɗanansa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa kuma wanda yake yawan karanta alqur'ani a koda yaushe ya kware a cikinsa yana tare da safaratul kiramil barara, wanda kuma yake karanta yake tuntube a cikinsa yana mai shan wahala wajen karanta shi, to yana lada guda biyu. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito da hadisi. Al'amarin bai tsaya kawai abin da muka faɗa ba, duk da cewa Allah ta'ala ya nau'anta ibada kuma ya yawaita ta, sa'annan kuma ya tabbatar da da'a ga Allah don ya saka nyama bayi a kansa kuma su samu kwaɗayin Ubangiji a zuwa gare shi. Don haka me ya kai wannan guzurin da mutum da ya yi da kuma wannan girma da Allah ta'ala ya bayar? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Lalle hakika wanda suka ce mun yi imani Allah shine Ubangiji mu kuma suka daidaita akan haka, ba su da tsoro kuma ba su da damuwa ta bakin ciki a tare da su. Wayannan su ne ma abota gidan aljanna, suna masu dawama a cikin ta, sakayya ne da ganin abin da suka suna aikatawa. Allah mun albarka da ni da ku a cikin littafin Allah mai hikima, ya amfani da ni da ku da abin da ke cikinsa na shari'a a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina faɗin wannan magana da kuke ji, ina neman gafara Allah da ni da ku da sauran musulmai maza da mata daga dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafarar Allah, lalle hakika Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya isar da wanda ya yanke shi, ya kuma tabbatar da falalarsa ga wanda suka addu'a kuma ya saurare su. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah Maɗaukaki, wanda ya kuɓuta daga kishiyoyi da abin da ake kwatanta shi da shi. Na kuma shaida annabi Muhammad bawansa ne ko manzansa ne, wanda ya ɗaga girman addini da shi. Tsira da amincin Allah da albarka su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda kuma suka bi su. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku sani cewa lalle abin da duk ya karanta na aiki amma aka dawama a kansa ya fi alkhairi akan abin da yake mai yawa amma aka yanke shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa mafi soyuwar aiki a wajen Allah wanda aka dawama a kansa ko da dan kaɗan ne. Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito na hadisi. Abinda kuma da aka yi saboda Allah da ikhlasi to shine karɓaɓɓe. Abinda kuma ya kuɓuta daga wannan ikhlasin da kuma yi saboda Allah to lalle an maima mai aikin kayansa. Allah ta'ala na cewa duk wanda yake kwaɗayin haɗuwa da ubangijinsa to yi aiki aiki mai kyau, kada ya daima Allah ta'ala shirka a cikin aikinsa da komai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mai godiya ne kuma mai girma ne, yana sa kan ya mabawa akan abin da ya aikata na alkhairi, ya bashi kuma kwance zuciya da hasken ƙirji da ƙarfi a cikin al'amarinsa, da kuma katanga ƙarfe da Allah zai mai daga fisgar shaidan. Don haka daga lahira kuma mai afuwa da yadda da shi da kuma bashi gidan aljanna. Duk wanda ya aika mai kyau daga mazanku ko matanku yana mumini, to haƙiƙa za mu rayar da shi rayuwa mai kyau, kuma za mu sakan ya masa da ladarsa mai mafi girman abin da ya kasance na aikatawa. Don haka ku yi salati taslimi ga wannan shiryayyen nan, wannan Allah ta'ala ya zaɓe shi, annabinku Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'aikin Allah. Allah ƙara salati taslimi da albarka a gare shi da iyalan gidansa tsalkakakku wayanda suke a tsalkaka, da kuma matansa uwayen muminai. Allah kuma ka yi da khalifofin nan shiryayyu, wayannan zababbun nan miƙaƙƙu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai da kuma iyalai da wayanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa tashin kiyama, da mu da su a cikin falalarka da karamcinka ya ubangijin karimci. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka tsare mutuncin addini, ka taimaki bayanka muminai. Allah ka kawo mafita daga musulmai masu damuwa da bakin ciki. Allah ka yaye bakin ciki da damuwarsu, ka biya basuka da wanda ake bi bashi ya Allah, ka warkar da marasa lafiya mu da marasa lafiyar musulmai don rahamarka ya Ubangiji masu rahama. Allah ka taimaki sojojinmu da suke bakin iyakar garuruwanmu ya Allah.
Allah ka zama gata a gare su, mai taimako, mai ƙarfafa kuma mai taimaka musu ya Allah. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka datar da jagorancin shugabancinmu ya Allah da masu kula da al'amarinmu, ka karfafi kuma ka datar kuma ka miƙar da jagoranmu da kula da al'amarinmu. Allah ka taimake shi da shi da yarimansa ga abin da ke maslaha a gari da kuma bayi ya ubangijin talikai. Allah ka taimaki sojoji, ka gafarta mana zunubanmu ya Allah, ƙananan su da manyan su, wanda suke a ɓoye da wanda muka bayyana ya Allah, na farkon su da na ƙarshen su ya Allah, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba daga cikin su. Allah muna roƙonka tabbata akan al'amura da kuma azama akan shari'a. Allah muna roƙonka kuma ka ba mu ikon godiya akan al'amuran da ka ba mu. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kuma kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta ya Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatul Sheikh Dr. Bandar Ibn Abdul Aziz Balila ya tsaya da wannan bakan da mai huɗuba wanda ya mana akan me zai kasance a bayan Ramadan na ayyukanmu na da'a da kuma ci gaba a kansu, musamman yadda malam ya kwazanta mana da kirari da ya ma wata Ramadana da ya same mu, wanda yake wata ne na albarka, wata na alkhairi, muka kuma kammala shi a cikin yardar Allah da kuma taimakonsa. Allah ta'ala ya ba mu iko muka azumce shi kuma muka kammala shi. Muna roƙon Allah ta'ala kada ya samu yunwar banza da kishirwar banza da kuma tsayuwar banza. Lalle hakika mun azumci yininsa, mun kuma tsaye da daransa. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa mana, ya sanya mana shi a mizanin mu. Hakanan bawa yake ƙoƙari ya gana addu'a idan ya kammala aiki na ibada, ya ci gaba da addu'a wajen Allah ta'ala ya karɓa masa aikin da ya yi, sa'annan kuma ya biyo bayan su da wannan ayyuka na alkhairin, kamar yadda malai kawo mana hujjoji daga Alƙur'an da hadisi cewa shi alamar karɓo aiki shine a gabawa ya ci gaba da yansa, ya ɗaure a kan yin aikin nan bayan a kammala aiki na ibada na wajibci, to ya zama kuma a bayansa ya biyo da sunnoni da suke na nafilfiloli kamar sallah da malai ya faɗa, mutum ya kiyaye akan yin nafila raka'a 12 a rana. Sa'annan bayan Ramadan mutum ya kiyaye kuma sitta Shawwal, ya kiyaye azumin Litinin da Alhamis, ya kiyaye azumi uku a kowane wata tsakiyarsa, a kiyaye kuma yin azumi a cikin watan Muharram a taransa da kuma gomansa. Sa'annan kuma a kiyaye azumin Arfa da kuma azumin da ake a cikin Sha'ban da sauran watanni da ake son a inganta ibada a cikinsu. Hakanan mutum bayan ya yi zakka to kuma ya yawaita sadaka, bayan mutum ya sa da zumunci kuma ya dinga bibiyar alkhairi a bayansa. Wannan shine aikin da Allah ta'ala yake kwaɗayinsa a wajenmu, kuma Allah ta'ala babu abin da zai yi da wannan aiki in mun yi ba zai ƙara masa wani girma ba, ba zai ƙara masa wata buwaya ba. Allah ta'ala ya ba mu wannan ne don ya zama dalilin tsira gare mu da kuma inganta ayyukanmu wanda za su samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala gobe alƙiyama. Lalle a cikin wannan akwai darasi da izina da ya kamata kowane musulmi ya ɗauka. Ramadan ɗin nan da muka ce za mu yi tamkar waɗansu labari ne kawai ya zo ya wuce, kamar ba kwanaki 30 ma muka yi a cikinsa ba. Wannan akwai buƙatar mutane su ɗauki izina, su nemi gafar Allah subhanahu wa ta'ala kan kurakuransu da kuma zunubansu, da neman taimakon Allah ta'ala kan dukkanin abin da aka sa a gaba. Muna roƙon Allah ta'ala ya amintar da mu daga abin da duk muke tsoron sa, ya rufa mana asiri duniyar mu da lahirar mu. Allah kuma ya gafarta mana da mu da iyayen mu da malaman mu da ƴan uwan mu gaba ɗaya da zuri'ar mu. Allah ta'ala ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Allah ka sanya aljanna firdausi ta ce makomar mu. Allah ka ƙara mana zaman lafiya da aminci a ƙasar mu. Lallai kiran da malam ya dangane ga azumin sita Shawwal abu ne mai matuƙar muhimmanci, musulmi su mai da hankali akan yin sa. Gashi yanzu an tafi kwana 5 da shiga wannan wata na Shawwal, kuma mu ce kwana 6 inda ba ma manta muka yi ba. Wannan yana nuna mana cewa lallai wannan wata mai saurin tafiya ne. To mu yi sauri mu ga cewa mun yi wannan ibada a cikinsa kuma mun nemi taimakon Allah ta'ala. Wanda ake bi azumi sun samu su rama azumin da ake bin su, sannan su yi sitta Shawwal, sa'annan za su iya kuma sitta Shawwal din, saboda kwanaki ne kirgaggu waɗanda za su iya wucewa su. Amma wata Ramadan yana nan, shi za ka iya rama shi a koda yaushe, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a Ƙur'aninsa cewa ayyaman faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wanda ke nuna cewa koda yaushe zaka iya rama wannan ibada da ake bin ka. Duk da cewa malam ya muna ishara da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin qudsi afwan, hadisin Allah subhanahu wataala cewa babu abin da fi soyuwa ga Allah Irin abin da na farlanta ma bawana, sannan kuma mutum ya zo da abin da yake nafila. Mutumin da yake da azumi da bai wuce kwanakin da zai iya yi rama shi ba a cikin wannan wata, kuma ya samu sita Shawwal, ya samu yi wannan azumin sita Shawwal din, an yi so daga baya ya rama Ramadan, kamar yadda zuwa hadisin Aisha tana cewa ina jinkirta rama azumin watan Ramadana sai ya zama sai a watan Sha'aban, wanda daga shi sai Ramadan mai zuwa, sannan za ta rama azumukan da ake binta. To wannan kuma bai nuna Aisha radiyallahu anha ba ta azumin nafila ba, saboda ba zai yi ba a ce tana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam amma kuma ba ta yin azumin nafila ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya ƙyale iyalinsa akan dukkan wani aikin alkhairi su yi. Kaga ko ana binta Ramadan, ya nuna kenan za ta iya rama wasu, za ta iya yin kai wasu azumuka na nafila, in so daga bata rama Ramadan ɗinta da ake binta. Abinda muka saurara daga bakin malam, Allah ta'ala sanya masa albarka, Allah ta'ala kuma ya rayuwar mu albarka gaba ɗaya. A madadin fadilatul Sheikh Bandar Ibn Abdulaziz Balila da kuma ladanin mu na wannan rana da ya kira mana sallah a daidai sallar Juma'a, Abdullah ibn Ahmad Ba Afif, ni da na fassara na gabatar kuma Abdul Muttalib Muhammad Awal Biso ne ke ce mana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.